Pi Network, Pi Network. Yan uwa, ina son in yi wasu bayanai. Akwai tambayoyin da aka yi min anan, ina son in amsa su. Saboda haka ka yi haƙuri ka biyo ni, zan amsa wannan tambayoyin. Amma kamin amsa wannan tambayoyin, ina son in ɗan wani tsokaci akan wato manufar ƙirƙirar Pi Network. Duk da yake na yi wasu bidiyoyi a baya akan manufar ƙirƙirarsa, amma na fahimci hatta wasu ƙwararru waɗanda sun jima cikin al'amarin, na fahimci cewa ba su ma fahimci manufarsa ba, ko sun fahimta amma da gangan suke yi. Ba wai ina nufin wanda bai fahimci yadda na fahimta ba ya yi kuskure ko wani abu, a'a. To Allah ya min fahimta kyakkyawa. Abin da nake magana akai, menene manufar ƙirƙirar Pi Network? Ba fa ana son a ƙirƙire shi yadda Bitcoin ya koma haka ake so ya koma ba. Ba ina nufin ɓangaren daraja ba. Daraja ko ya fi Bitcoin ba na matsala bane ba. A'a, shi son aka ya zama kuɗi wa yadda ka san naira wagga a Najeriya ya zama naira, ya zama to shi ma Pi a matsayin abin da ake sayayya da shi. Kawai shi ake so ha. Wanda Bitcoin ana wannan da shi, amma kuma ya zama asset. Za ka ga mutum yanzu ga sunan Binance, Coinbase da sauransu, Remitano da sauransu, suna nan platform ɗin da ake sayan Bitcoin a saisuwa. Ba haka ake son Pi Network ya kasance ba. Idan haka Pi Network ya kasance, to matsala ma ne. Ba haka ake so ba. Me yasa Bitcoin har yanzu kowa da kowa bai mallake shi ba? Ai wannan matsala ita ce ta kawo wannan. Da haka yana da kyau ku fahimta cewa ba wai haka ake so ya koma ba. Ku masu saisuwa ku bar saisuwa, masu saye ku daina saye. Abin da ya kamata a mai da shi kuɗi. Yanzu kuma misali, za ka tashi ka tafi ka ce akwai tumatur, eh akwai tumatur, do Allah ban tumatur na ₦100, sai in baka ₦200, sai ka bani canji. Haka ake so Pi Network ya kasance. Shi ba magana sai suwa bane ba. Kamar yanzu in taso in ce maka do Allah ka sai san min ₦1000 ɗinka. Ka san dai ina ce maka sai san min ₦1000, zaka ce kai, amma mutumin nan bai da hankali. To akan in ka fahimci wannan, to haka ya kamata ka fahimta akan Pi Network. Pi Network ba wai asset ne na saisuwa ba. A'a, shi token ne, coins ne da zaka amfani da shi ka yi sayayya. Idan har Bitcoin an mai da shi haka, to kada ku bari, kada mu bari shi wannan Pi Network a mai da shi haka. Sannan kuma kusan yadda malamai suka yi bayani cewa matuƙar abu, wato wani abu aka ɗauke shi kuɗi, aka yadda kuɗi ne, to babu shakka wannan abin ya halatta ya amfani da shi a matsayin kuɗi, ba wanda zai inkarin wannan. Duk da malamai sun yi ta maganganu, wasu sun sassaɓa, amma dai kamar yadda ni ji da Dr. Bashir Ali Umar a Kano yake bayani, kuma na gamsu da bayaninsa akan wannan. Saboda haka abin da nake so na ce, wannan ya zama kuɗi, ya zama kuɗi wanda za a sayayya da shi, ba wai ka zo in saye ba in baka kuɗi ba. Da haka kawai abin da za ka yi shine kai ka aminta kuɗi ne, ni ne a aminta kuɗi ne, ka sai san mini in sai san maka. Duk gaba ɗayan mu yanzu a Najeriya, entirely Najeriya, idan muka yi haƙura, muka haƙura, muka ce mun yadda Pi Network ya zama kuɗi, to wallahi ma sai an rage kashe naira. Sai dai ka kai ma tsohuwa naira ko tsoho naira, saboda mi shi bai da wayar da shika tafawa, ko shi in ba wanda ɗan shiga zamani ba. Da haka abin da zan ce anan shine, da Allah a daina sai suwa, a daina saye, amma ba tilas ba cewa ne dan Allah iyaka mu yi ƙoƙari maimakon saye ko sai suwa, mu yi offering ɗin abin da muke iya offering dan mu sai suwa, mu sa gashi, eh, ga kazana saye ka bani, sai ya zamto kowa ya aminta. Idan muna wannan, to za mu taimaka ma wato ecosystem ɗin ya zamto ya running lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Wannan shine abin da nake so in yi tsokaci akai. Dan haka yadda ka san ba za ka je ka sai ₦1000 ba ko ka sai 500 ba, in ganka in ce sai min 500 ɗinka ba, to haka na bai kamata ka sai wato Pi Network ba. Wannan ra'ayina nake faɗi, amma kuma wannan shine manuha ta ƙirƙirar shi Pi Network. Wannan kenan. Sai kuma in ce akan tambaya, saboda tambayoyin wallahi sun yawa, sai na tafi a maida ni baya, sai na tafi a maida ni baya. Wani gaba ɗaya bai fahimci menene Pi Network ba. To in ma baka fahimta ba, yanzu na yi wani bayani wanda ya shafe shi. Don haka Pi Network wato wani new digital wato cryptocurrency ne aka ƙirƙira saboda ya wakilci wato kila kuɗin ƙasarka cikin sauƙi. Sannan in aka yi amfani da shi ya zama haka, insha Allah za a samu rangwame, talauci zai yi ƙasa insha Allah. Misa nace haka? Saboda ko a gidanka ba kai ba, ko matarka in ta yi mining ɗinsa da ta passing out KYC, tana da wannan coins ɗin, me za ta yi? Sai ta yi sayayya. Ko baka nan, sai ta sayi gumi ta aje ma a gida. Saboda mi? Saboda an yadda a karɓe shi. Ashe kenan in ya zama haka, babu matsala kenan, abin ga ya rage kenan, matsalar talauci za ta ragu. Ba na ce a'a har abada duniya akwai talauci, amma dai za ta rage ƙwarai matuƙa. Kuma na tabbata cewa bisa ga bayanan malamai da suke yi, akwai lokacin da za a zo arziki ya wadata, kamar yadda da ya daga cikin malamai suna ambatawa. Babu shakka lokacin zai taho, walaƙila wanga lokacin na wataƙila ba mu sani ba. Wannan ita a tambayar da wani ke mi. Don haka abinda aka crypto kar abinda Pi Network shine wasu kuɗi ne waɗanda aka ƙirƙira na zamani, ba na takarda ba, a'a digital ne wannan zaka amfani da su don ka saye ka sayarwa. Kada ka ji wata manufa da ba wannan ba. Kuma in ka ga wannan sai suwa ko bai fahimta ba, ka gaya mai, ka ce ka jiya daga wani bidiyo da ake karanta cewa ba a yi Pi Network don a saye ko a saye suwa ba, a'a shi dai ka amfani da shi don ka saye wani abu kawai. Shine manufar ƙirƙirar Pi Network.
Sai wani tambaya da ke tambaya akan wai kamar yaya ake mining. To gaskiya a shafi na hausafamily.com ɗazu-ɗazun nan na sanya wato ainihin bidiyon yadda ake mining ga waɗanda ba su sani ba. Wannan ba naku ne ƙwararri ba, irin wannan ne matasa da wanda bai fahimci komi ne Pi Network ba. Kuma in Allah su zan yi haƙuri ni sai na dawo baya, saboda mi al'umma su ne naka, aljama'atu rahmatun wa furqahum azabun. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ci gaba da wato haɗa al'umma tare da fahimtar da su daidai gwargwado, waɗanda a ƙwararru su ci gaba da bibiyar bidiyoyin ƙwararru, waɗanda suke mataki ƙasa to su biyo ni. Insha Allah zan nuna musu kaɗan kaɗan har mu cimma inda muke so mu cimma. Sai kuma ƙarin bayani da wani ke ƙara tambaya ta akai game da bidiyon da ni ɗazu nake ɗorawa kusan wajajen ina ganin ƙarfe 6 na safe ne. Eh, haka ne, ina yin wato ina buɗe shafukan intanet. Kusan babu abin da nake da ƙwarewa gare shi in ba buɗe shafin intanet ba. Lalle nan ne nake da ƙwarewa. Duk wani bidiyo da kake gani a TikTok ina yi, to abubuwa ne da aka koya aka iya ɗin, amma dai kamar a ce mene kai ƙwarewa gare shi, wato web design, web development, babu abin da nafi ƙwarewa gare shi. Insha Allah ba wani irin nau'in shafin intanet inda cikin kashi 100 in Allah so kashi 75 ko 85 da ba zan iya wato creating ɗinsa ba ko in ƙirƙire sa ba, sai dai in ba a nuna min ba aka bani kwanaki na ƙirƙirar sa insha Allah. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da nake so in ce. Wanda yake da tambaya sai shi a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullah.